حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله. لا
Kadara mai kyau da mara kyau, wannan duk suna ƙarƙashin imani. To wajibi ne ya zama muna da ilimi na wannan aƙidar.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Asabar, 1 ga watan Ramadan, hijira 1443 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 2 ga watan 4 shekara ta 2022. ‘Yan uwa, muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya raya mu, ya azurta mu da kewayowar wannan wata mai albarka, wanda yake kunshe da rahama da falala da alkhairi. Wasu da muka gan shi bare da su, bana ba su gan shi ba, Allah ya karɓi rawukansu. Wasu daga cikin manyan malamanmu, manyan shugabanninmu irin su Dr. Ahmad BUK, irin su Dr. ID Ahmad da sauran 'yan uwa da yawa wanda Allah ya karɓi rawukansu, muna addu'a Allah ya gafarta masu, Allah ya sa sun huta, Allah ya sa aljanna ce makomarsu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. To mu ga mu da sauran numfashi, ko yanzu ko an jima ko gobe ko kwanan nan ba mu sani ba, muna roƙonsu subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon cin gajiyar sauran wannan kwanaki namu. Allah ya sa mu daure mu tsaya mu ci gajiyar numfashinmu kafin ya ƙare, domin zai ƙare. Kamar yadda muka sani, wannan makaranta da take gudana duk shekara a cikin wannan wata na Ramadan shine ƙoƙarin karanta Alƙur'ani da sanin ma'anoninsa da kuma ƙoƙarin aiki da abin da ke cikinsa na umarni da kuma na hani mu hannu. Wannan lokaci ya kewayo. Shi Alƙur'ani, kamar da muka sani, littafi ne, zancen Allah ne, siffarsa ne, karanta shi ibada ne. Ba wai ka ce alif lam mim harafi ɗaya ba, a'a, kowane alif harafi ne, lamun harafi, mimun harafi, haka annabi ya ce. Kenan ka ce alif lam mim, kana da wato daraja ko lada guda 30 kenan. To sai a zo a karanta ayoyi da kai, kaga Allah kaɗai ya san ladan da ka samu. Saboda haka shi ƙur'ani ya bambanta, littafi ne da ba a gajiya da karanta shi, littafi ne da duk sanda aka karanta shi kamar yanzu aka saukar da shi.
Shi yasa karanta shi yake ibada, karanta shi yake abin tawassuli, abin neman kusanta zuwa ga Allah. Kuma makarantar Ƙur'ani makaranta ce da take buƙatar ladubba, take buƙatar mu ladabtu da wasu ladubba, ga su kamar haka da magabata suka faɗi, malamai Allah ya ƙara masu wato ainihin rahama. Daga ciki, ɗalibin ilimi mai zuwa irin wannan makaranta akwai buƙatar ya ladabtu da ladabi na cewa yana zuwa karatun nan ne domin neman kusanta zuwa ga Allah. Wato ka kyautata niyyarka tun farko, ka tsarkake niyya, takowarka da ka taho duk tako lada ne, kuma kankare maka zunubi ne, sannan ka kama hanya zuwa gidan aljanna. Man salaka ɗariƙan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi ila aljanna. Wanda duk ya kama hanya gwadabe ya tafi zuwa neman ilimi, to Allah zai sahale masa hanya zuwa gidan aljanna. To ka taho da niyyar neman ilimi, ka taho da niyyar neman lada, ka taho da niyyar kusanta zuwa ga Allah, tunda karatun Ƙur'ani ibada ne, duk sanda kake wata ibada kana ƙara kusanta zuwa ga Allah. Har wa yau yana buƙatar wato kai niyyar kana karatun nan ne don ka kiyaye shari'ar Allah, ka san me Allah ya saukar na shari'ar sa, na yi na yi, bari na bari, wanda Ƙur'ani yana cike da wannan. Sadda ka taho, ka taho da niyyar ka san shari'ar Allah, ka san hukunce-hukunce na Ubangiji, ka san dokokinsa domin ka ɗabbaƙa su. Wannan shi zai gwaɓaɓa ladanka. Na uku shine ka yi niyyar ɗauke jahilci tattare da kanka. Sadda za a zo a karanta maka Allah ya ce, annabi ya ce, a yi kaza, a bar kaza, yayin da ka san wannan ka zama mai ilimi. To ka taho da niyyar ɗauke jahilci a karan kanka da kuma samar da ilimi tattare da kai karan kanka kenan. Kenan yayin da ka ƙulla wannan niyya, to duka fa kana cikin wannan zaman da kake, zaman ibada kake yi. Na huɗu shine wato yin amfani da gaban nan guda uku yayin da kake a wannan makaranta, wanda Allah ya nassanta su cikin Alƙur'ani, su ne ji da gani da kuma zuciya. Waɗannan gabbai da su ake neman ilimi: ji, sannan gani, sannan zuciya da take haddacewa, ka iya haɗawa da ƙwaƙwalwa. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari yake cewa: wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Ku sani lallai Allah shine ya fitar da ku daga cikin cikunan mahaifanku, ba ku san komai ba, ba ku san komai ba sanda ka fito daga cikin mahaifiya, ko ba ka iya komai sai an maka, ba ku san komai ba, haka Allah ya ce. Sannan sai ya sanya maku ji da gani da kuma zuciya, la'allakum tashkurun, ko za ku gode. Kenan yanzu idan ka zo kana nan, zuciyarka na wani wuri, tana gida ko tana shagonka ko tana ofis ɗinka, to za a yi ta karatun ga kana amma ba ka fahimta. Abin da ya kamata ka ji ba ka sauraro, jin naka yana nan amma ba sauraron kake ba, shi ma ba za ka gane karatun ba. Haka nan zuciyarka ba ta halarto da abin, ƙwaƙwalwarka ba ta ƙoƙari ta riƙe, to sai a gama karanto abin da za mu karanto na Ƙur'ani, baka fahimta ba, baka gane ba. Shi yasa Allah ya ce a wata ayar cewa waɗannan gabbai ababen tambaya ne. Za a tambaye ka: inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Eh, da ji da gani da zuciya ababen tambaya ne gobe kiyama. Ina ka sarrafa jin ka, me kake ji? Ina ka sarrafa ganin ka, me kake kallo, halal ko haram? Sannan zuciyarka, me kake kukkulla mata, me kake aiwatarwa, duk za a tambaye ku. Abu na biyar cikin ladubba na neman ilimi, musamman Alƙur'ani, shine bawa ya niyyar ɗauke jahilci ga waninsa. Ka zo ka ji, ka sani, To yau da kullum akwai buƙatar kai kuma kai ƙoƙarin koya ma wani. Ka zama kinan haske mai haskakawa, ka zama salihi muslihi, gyararre mai ƙoƙarin gyara wani. Wannan shine malamai suka ce ana buƙatar masu ilimi masu haskawa fiye da yadda ake buƙatar likitoci na gangar jiki. Domin bawa in ya mutu da imani zai shiga aljanna. Ma'ana wata cuta ta zama sababin ajalinsa wanda likitoci kila ba su kula ba, to amma ya mutu da imani aljanna za shi. Amma wanda ya zama gangar jikinsa an kula da shi kalau, da ajali ya zo dole ya tafi, ya mutu ba imani wuta za shi. Allah ya tsare mu. To su waye likitocin zuciya gyara imani? Su ne malamai. Su waye likitoci na gangar jiki? Su ne wanda za ka tafi a duba zuciyarka, ƙodarka da hantarka, jininka ya hau bai hau ba. Wannan muna buƙatar su, amma ba mu fi buƙatar su sama da likitoci na wanda za su gyara mana imaninmu ba. Wannan wajibi ne mu yi ilimi domin mu yi ƙoƙarin karantar da shi zuwa ga wasunmu. Daga cikin ladabi na neman ilimi shine yin aiki da ilimin. Karatun nan da za mu zo mu yi ƙoƙari ya zama hujja gare mu, ba hujja a kanmu ba. Ilimi yana zama hujjatun laka a hujjatun alaika. Ba ka yi ba ilimin a kama ka da laifin jahilci. Abin da kai bisa jahilci Allah ba zai karɓa ba, kuma ba ka da hujja dan an aiko manzo an kuma saukar da Ƙur'ani. Idan kuma kai ilimin ka sani ka ƙi aiki da shi kamar Yahudawa, to shi kuma za a kama ka da laifin ka sani ka ƙi sani. Ma'ana ka yi sani ka ƙi aiki da sanin, shi ma laifi ne. To sai mu zo karatun nan da niyyar za mu sani kuma za mu yi aiki da ilimin da muka sani. Wannan ilimin za mu yi aiki da shi ta ɓangaren aƙidanmu, ibadanmu, ɗabi'unmu, mu'amalanmu. Ɓangarori huɗu su ne suka haɗu suka yi rayuwa ta musulunci. Aƙida, abin da ya shafi duk ƙudurce-ƙudurce tsakaninka da imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da ranar lahira da ƙadara mai kyau da mara kyau, wannan duk suna ƙarƙashin imani. To wajibi ne ya zama muna da ilimi na wannan aƙidar, ko mu ɗabbaka ilimin ya zama zanzan muke ɓangaren tauhidi na uluhiyya, rububiyya, sunayen Allah da sifofinsa, da sanin haƙƙin Allah a kanmu, haƙƙin manzo a kanmu, da kuma mu gangaro sannan ibada. Ya zama ibadanmu muna yin ta don Allah, muna yin ta yadda manzo ya koyar. Ita ma ɓangaren aiki ne, ba shigo da bid'a, ba shigo da son zuciya. Sannan ɓangaren akhlaq, mu masu gaskiya ne, masu riƙon amana ne, ɓangaren da yau ya ƙarke ne ma ya ƙaranci cikin al'umma. Za a tara mutane, amma da an zo ina amini za a yi mu'amala da shi, sai a dinga bincike ana fama. Ina mai gaskiya, ana so za a ƙulla alkhairi da shi, za a ba shi amana, ana jin tsoro. To musulunci duk wannan ɓangaren ne sai mun haɗa su rayuwarmu za ta kyau. Sannan da ɓangaren mu'amala, in an ce mu'amala, zamantakewa, auratayya, cinikayya, duk waɗannan suna ƙarƙashin mu'amala. Sai mun yi su, mun aiki da musulunci, mun yi aiki da koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɓangaren mu'amala ne annabi ke cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ɗayan ku bai imani ba sai ya soma ɗan uwansa abin da yake soma kansa na alkhairi. Sai duk abin da kai kake soma kanka ya zama kana son shiga ɗan uwanka. Ashe kaga babu hasada, ba kulli, ba kitififi tsakanin rayuwa kenan. Wannan dina cikin amfanin neman ilimi da ayoyin da za mu karanta. Daga cikin ladubban ilimi, malamai suka ce shine bayan ka yi shi kai ƙoƙarin kwaɗayin yaɗa wannan ilimin da dukkan munasaba da ka sami dama.
Ka zo ka ji Ƙur'ani ta hanyar zuwa wurin tafsiri, ta hanyar karantawa da kanka, a rediyo ka ji, a talabijin, a jarida ka karanta, a wata majalla, to lallai akwai buƙatar kai kuma ka yaɗa shi ga wani. Shi yasa ku duba ilimi, aka nuna mana ƙissa ƙarara lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya wafati. Duka sahabbai sun san wannan aya, mun santa, inda Allah ke cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Manzo ba kowa ba ne face shi ma manzo ne kamar sauran manzanni. Gabaninsa ma wasu sun shuɗe sun wuce. Eh, sai Allah ya ce afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Shin yanzu manzo idan ya rasu ko kuma aka kashe shi, za ku juya ne akan digadigan ku, ma'ana za ku yi ridda? Wannan aya Umar ya santa, inda za ku san ilimi ashe baka cewa na sani ni ba za ni a ƙara tuna man ba, na sani ba za ni in ƙara zama in koya ba. Umar ya karanta ayan nan ya santa, sahabbai sun santa, amma lokacin da aka ce Allahu Akbar manzo ya wafati, Umar ya zara takobi ya ce duk wanda ya ce manzo ya mutu zan ɗauke mai kai. Bai san ayar ba ne? Bai karanta ta ba? Sahabbai suka rikice saboda damuwa da rashin manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma da yake ilimi ɗan tunatarwa ne, Abubakar Allah ya ƙara masa yarda ya zo a natse, ya je ya buɗe, manzo yana lulluɓe, ya sumbance shi, ya ce ibtan hayyan wa mayyitan ya Rasulallah, ƙarshi ƙanshi kake ya manzan Allah, yayin da kake da rai bayan wafatin kama ƙanshi kake. Sannan ya mayar da shi ya rufe, ya hau mumbari ya ce to duk wanda ya kasance yana bauta ma Allah, Allah rayayye ne baya mutuwa. Wanda kuma ya kasance yana bauta ma manzo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to manzo ya rasu. Shikenan kenan yau sai ya daina bautar. Ya jawo wannan ayoyin da suke cikin suratu Ali Imrana ya karanta, sai ga Umar jikinsa ya yi sanyi, sai ga sahabbai jikinsu sun yi sanyi. A nan me aka yi ‘yan uwa? Me aka yi? Tunatarwa, ilimi aka sake bayaninsa. Ilimi shi yasa manzo ko da ya zauna da sahabbansa a Makka a Darul Arqam bin Abi Arqam, kullum cikin karatu suke. Ko da ya hijira ya zo da su Madina, ba cewa ya su tun da sun karatu shikenan an yaye su ba, kamar yau yadda ake yaye mu a karatu na duniya, cewa an yaye su, an yi bikin yaye, shikenan an gama kuma. A'a, haka annabi ya ci gaba da karantar da su kullum a masallacinsa. In ma sun tafi akan hanyar jihadi ne, akan hanyar aikin hajji ne, karatun suke ɗauka sahabbai. Allah ya ƙara musu yarda. Kaga ashe yau ba za ka ce kai karatu. Shi yasa duk sanda aka karanta Ƙur'ani, ka karanta shi kai ma an karanta maka, amma sanda duk ka karanta sai ka ji kamar sabo ne. Wannan ke nuna maka cewa kenan shi karatu na Alƙur'ani ba a gama shi, ba a cewa an gama shi kenan. Duk sanda aka yi maka za ka ji shi wani abu ne sabo saboda mu'jizarsa. To shi yasa akwai buƙatar yaɗa wannan ilimin. Wannan karatun da muke yi, in muka duba yana buƙatar lallai mai ƙoƙari bayan mun san shi mai ƙoƙarin yaɗa shi. Magabata da duk suka karantar ba su suka ɗau karatunsu suka yaɗa shi ba, almajiransu ne suka yaɗa karatun. Saboda me? Su aikin su karantarwa, su kuma ɗaliban su ɗau karatun a rubuce, su rubuta, sannan su ba su kwafa, su ma su kwafa, su karanta da haka ilimin ya yaɗa har ya zo gare mu. To yau akwai hanyoyi manya-manya na yaɗa ilimi wanda Allah ya kawo cikin sauƙi, wanda suke taimakawa ilimi ya saƙa, ya shiga, ya kurɗaɗa, ya je inda baka tsammani. Mutumin ƙauye yana zaune a cikin ƙarƙashin bishiya, yana zaune ƙofar gidansa, sai ka gan shi da ɗan rediyo ya kunna, yana jin karatu, yana jin wa'azi. Ilimin da ba zai iya samu a je a karantar da shi a wurin ba, sai ga yana ta sauraro kuma yana amfana. Kamar yadda wannan ne rediyon wani kuma zai amfani da shi ya kunna kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe Shi ma haka zai ta ji kamar yadda wancan ke jin ilimin. To kaga ashe akwai buƙatar lallai yadda wasu 'yan uwa, Allah ya saka musu da alkhairi, suke ɗauka irin karatuttuka da ake yi na tafsiri da karatuttuka na yau da kullum, su ɗau nauyin gabaran biyan kuɗin sa su a gidajen rediyo da talabijin. Waɗannan bayan Allah suna yaɗa ilimi bayan sun san shi, kuma suna da lada na musamman. Da wannan nake tunatar da 'yan uwa, kamar yadda su masu ɓangaren midiya suka ce a sanar, akwai gidajen rediyo kamar haka: gidan rediyon Rahama Rediyo. Wannan karatu da ake yi shekaru da yawa a baya suna sawa, to bana ma wanda suka ɗau nauyin sawan sun ɗauka za a riƙa sa shi daga ƙarfe 8 zuwa 9 na safe. Wanda bai sami zuwa ba saboda uzuri, ko kuma ka zo kana son ka sake muraja'a, to kaga 8 zuwa 9 sai ka saurara a wato Rahama Rediyo, ita ce 97.3 FM. Na biyu shine Arewa Rediyo, wanda namba su ita ce 93.1 FM, su kuma daga 9 zuwa 10. Idan ka yi missing ɗin na Rahama 8 zuwa 9, to sai ka kama 9 zuwa 10 Arewa kenan, za ka sami muraja'ar wannan karatu da kake ji kenan. Kila kana kwance akan gadonka sai ka ji shi a natse bayan ka zo an yi shi tare da kai, ka sami ladan takowa, ka sami ladan buɗe Ƙur'ani da karanta ayar kana gani. Na uku shine Aminci Rediyo, su kuma suna da numbers 103.9 FM, su kuma daga ƙarfe 1 zuwa 2. Idan da safe wani uzurin ya hana ka, to da rana lokacin ɗan hutawa ƙarfe 1 zuwa 2 su kuma suke sa wannan karatu ɗin. Ɓangaren Facebook shi kuma in ka kamo abin nan ɗinsu, ga shi nan fejin su shine Sheikh Abdullahi Muhammad, haka suka sa Getso. Sun san su, ni dai ba shehi ba ne. Wannan kuskure suka yi, da sun sa Abdullahi Muhammad Getso ɗin wataƙila ina ga da ya isa. Wannan ban isa a kira ni shehi ba. To ga nambobi nan da suka rubuta na ɓangaren WhatsApp, wanda in ba su sami gani ba saboda uzuri suka shiga WhatsApp, su kuma akwai nambobi, sai ka rubuta a nambar ka 0806360460468. Namba ta biyu ita ce 09137671784. Waɗannan mun kawo su ƙarƙashin ladubba na ilimi, ƙoƙarin yaɗa ilimi don ka sani kuma wani ma ya sani ya amfana. Ladabi na ƙarshe da takwas shine ka zama mai kira zuwa ga wannan ilimin. Allah manzo sallallahu alaihi wasallam, kun riga kun sani da aka saukan masa da Iqra, yayi karatu, ita ce farkon sura da aka saukan masa. Sai kuma aka sake saukan masa da ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, ya kai wanda kake lulluɓe tashi kai gargaɗi. Wannan yake nuna ashe bayan kayi karatu zama kuma bai same ka ba, sai kuma ka tashi kai da'awar wannan ilimin, ka yaɗa shi ga wanda bai da shi. Saboda haka dukkanmu muna buƙatar mu tashi mu karantar da ababen da wato muka karanta domin wasu musu amfana cikin gida da waje, birni da ƙauye. Sannan ana buƙatar 'yan uwa irin wannan makaranta, duk da ba irin ta zamani ba ce wacce ake rijista a rubuce, ka zo ka rubuta sunanka, ka yi rijista, za a riƙa ɗauka attendance, sannan ba ka zo ba za a yi punishing ɗinka. Ba haka take ban ka sa kanka ne za ka zo, in ka za kanka kai zaman ka a gida, haka ne ko? To amma ya kamata kai ka zama kana da ladabi na magabata. Magabata sukan lizimci karatu wanda sukan yi a wurin wanda suke karatu. Lizimtar karatu shine ya zama cewa ba a sha ruwan tsuntsaye kake ba, yau ka zo, gobe kuma ka tafi sabgarka, jibi ka zo, gobe ka tafi sabgarka. Wannan ba za ka yi ilimi da wannan ba, musamman Ƙur'ani da yake da gaba-gaba, da yake da ɓangare yana da alaƙa da ɓangare. Yau ka zo an yi da kai, gobe ka tafi, an zo cikon karatun yau sai gobe, kuma kai baka zo goben ba.
Daga nan kaga sai ka zama iliminka ya zama na ƙasashe kuma ya zama tauyayye, ko ba za ka iya isar da shi ba. Saboda haka nake kira da kaina da 'yan uwa, wannan wata mai albarka mu tsaya mu ci gajiya shi. Wannan lokacin awa ɗaya ne, har ma wasu suna ganin idan masu ɗaukar karatu sun nuna lokaci ya yi, sai ka ji babu daɗi, yanzu har lokacin ya ƙare, saboda zaƙin karatun da garɗin shi an taho ana yi, sai ka ji kwatsam sun ce ai lokaci ya yi. To ya ɗan uwa, sai ka daure kai ka ga cewa wannan dai lokacin ba kai latti ba a fara da kai, sannan kuma ka daure a tashi da kai. Sannan yawanci karatun nan kwana 26 muke yi shi ko da bakwai. To ka daure ka zama cewa in ba larura ba da tafi ƙarfinka, ya zama cewa makaranta ce kayi rijista, ba fashi ba latti, kullum da kai za a yi, duk da ba ɗaukan suna muke ba, amma mala'iku suna ɗauka. Ka zo ba ka zo ba za su rubuta. Saboda haka sai ka yi ƙoƙari da Allah ka daure, mu nemi taimakon Allah, Allah ya taimake mu. Akramakallah, bana za mu tashi surat Yunus, wacce sura ce ta 10 a cikin Alƙur'ani. Ita ce sura ta 10 wacce take kuma sura ce Makkiya. Akramakallah, karanto mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم.
Na'am.
قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabil Hakim. Kafin wannan fassara yana da kyau mu san ita sura. Mun ji wannan sura sura ce Makkiya, kuma wato ita ce sura ta 10 daga jerin surori daga sama da muka faro Bakara kenan. Sannan malamai masu bibiya na ulumul Qur'an sun ce sura ce Makkiya. Surat Yunus Makkiya wa ayatuha 109. Ayoyinta guda 109 ne, duk da wasu sun ce 110. A wannan sura Makkiya ce, kuma duk da dai akwai wasu ayoyi kaɗan da aka ce suna da alaƙa da Madina, wato saboda suna bayani akan abin da ya shafi Yahudawa na Madina. Amma dai sura ce Makkiya, abin da malamai suka tabbatar kenan. An kira ta da Surat Yunus saboda ambaton Yunus ɗin da ya zo a cikin ayata 88 a cikin ita wannan sura wanda za mu je kan shi. Sannan kuma an kawo ƙissar shi Annabi Yunus alaihi salam a cikin ita wannan sura, inda jama'arsa lokacin da suka yi ba daidai ba aka saukan musu da azaba, amma lokacin da suka tuba sai Allah ya yi masu wannan azaba, wanda su ne al'ummomi kaɗai da aka samu sun yi ba daidai ba aka saukan masu da azaba don su wa'astu, kuma suka wa'astun suka tuba, Allah kuma ya yi masu wannan damuwa tasu. Saɓanin mutanen Fir'auna, saɓanin Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Lutu, su da aka sauka masu da azabar halaka su aka gaba ɗaya. Ba cikin wannan sura za mu tarar da wannan kissa, shi yasa malamai suka ce aka kira ta da Suratu Yunus. Wannan sura topic ɗinta, wato jigon abin da take karantarwa, shine wato tabbatar da aƙida ta musulunci, shine ɓangaren tauhidi, uluhiyya, rububiyya da sunaye na Allah da sifofinsa, da ɓangaren risala, Imani da manzancin manzanni, sannan kuma da cewa za a sake rayuwa bayan mutuwa. Mutuwa za a mutu, za a tashi, kuma za a sake rayuwa, ita ce rayuwar lahira. Wannan sura duk za ta tabbatar mana da wannan cikin abin da za mu karanta. Sannan akwai wa'azi da gargaɗi dangane da ƙarnonin da suka shuɗe, al'ummomi da suka shuɗe, wanda akwai darasi dangane da kisoshinsu da za mu ji da yadda aka yi da su da sauran ita wannan sura. Allah Maɗaukaki ya ce alif lam ra. Wannan ayoyi malaman tafsiri sukan ce Allahu a'lamu bi muradihi, Allah shine masanin abin da yake nufi da alif lam ra. Wannan fassara ta farko kenan. Wasu malaman suka ce wannan kalma, wato haruffa alifun da lamun da ra'un, in ka rarraba su, su ne huruful hija'iyya, wasu daga cikin haruffan da ake ƙulla kalma ta larabci, daga kalma kuma a ƙulla jumla ta magana, daga nan a zance na larabci. Malamai suka ce a irin waɗannan surori da aka buɗe su mafatihul sura, za ka ga an ce alif lam mim, mun karanto su a baya. Sannan ga wannan alif lam ra, sannan irin su wasu da za mu ji su a nan gaba, su ha mim, irin su sad, su nun. Wannan me hikimar buɗe ƙur'ani da su? Malamai suka ce hikimar ita ce su Larabawa da aka saukan ma da manzo ƙur'ani suka yi inkarin su, suka yi musunsa, har ma suke ganin kamar shi ya zo da shi, su ma sai aka ƙalubalance su su zo da irinsa. To shine sai ake buɗe wasu surori da haruffan da ake magana, su Laraba suke magana, wanda kuma shi ƙur'ani da wannan haruffan na larabcin da shi aka sauka da alƙur'ani. Kuna ganewa? To shi yasa hikimar sai ake buɗewa ga haruffan nan naku ne da su kuke ƙulla magana, ga sunan irin su alifun da lamun da ra, irin su lamun da mimun da ha da sauransu. To kuma ku ƙoƙari ku zo da zance irin sama na, tunda haruffan ku ne, yaran ku ne, ku ƙulla zance, ku shirya shi, ku zo da irin ƙur'ani mana. Shi yasa sai ake buɗe ƙur'ani da irin waɗannan wato haruffa wanda muka ji su a nan, alif lam ra. Sai Allah ya ce tilka ayatul kitabil hakim. Tilka ayatul kitab, waɗancananka ayoyi ne na littafi alhakimu mai hikima. Aka ce tilka, ba a ce hiya ba. Tilka ismul ishara ne a larabci da ake nuna abin da yake nesa. Amma sai aka nuna waɗannan ayoyin da damiri wakilin sunan da ke nuna nesa, tilka. Malamai suka ce saboda girmama shi alƙur'ani, saboda girmama shi da azzama shi. Idan abu kana ganin shi da girma sai ka kira shi da tilka. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Haka nan a nan wurin zaka ce tilka ayatul kitabi, waɗancananka ayoyi ne na littafi, ana nufin alƙur'ani alhakimu mai hikima. Wani wurin aka ce almuhkam, wato wanda yake ƙunshe da hukunce-hukunce, mai hikima wajen tsarin zancensa, sannan kuma mai ƙunshe da hukunce-hukunce masu ƙayatarwa. Da duk wani hukunci da Allah ya ce a yi, za ka ga akwai hikima a cikinsa. Ka ɗauki hukunci na kar a sha giya, saboda ka maye ne, tana kusa da hankali. Kar a yi zina, akwai taɓa mutunci, kuna ganewa. Sannan a yi zakka, saboda akwai tausayi a ciki. A yi sallah, akwai exercise a ciki, akwai mai ƙara ma jiki lafiya, kuna ganewa. Shi ƙur'ani yana ƙunshe da ayoyi wanda suke da hukunce-hukunce masu ƙayatarwa. Shi yasa sai Allah ya ce tilka ayatul kitabil hakim. Akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum. Shin yanzu abin mamaki ne ga mutane, wai suna mamaki dan mun yi wahayi zuwa ga wani mutum daga cikinsu? An anzirin nasa, mun mai wahayi cewa ka yi ma mutane gargaɗi, wa bashirin ladina amanu, kuma ka yi ma waɗannan da suka yi imani bushara, anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim, lallai suna da matsayi na musamman a wurin ubangijinsu gobe kiyama kenan. Qala al-kafiruna, Su kafirai sai suka ce inna hadha la sahirun mubin. Lallai shi wannan alqur'anin wato zance ne wanda yake na sihiri bayyananne. An ce la sahirun, shi wato ainihin manzo kenan suke nufi. A wata ƙira'ar la sihirun, wato shi ƙur'ani sihiri ne, la sihirun. An ce la sahirun, suna nufin shi annabi kenan. Zancensa zance ne na mai sihiri, wato matsafi kenan, wa iyaz billah. Maimakon su yi imani da ƙur'anin, sun kasa yin irin shi, to sai suke ɗauka ai wato wannan zance nashi kamar zance ne na tsafi. Ya ‘yan uwa, in muka duba, Allah subhanahu wa ta'ala yana hakaito mana yayin da aka saukan ma manzo da ni'ima ta Alƙur'ani. A cikin Larabawa, maimakon su gode su karɓa, yawanci ɗabi'a ce ta ɗan adam, in Allah ya masa ni'ima sai ya butulci ma ni'imar. Larabawa da aka saukan ma manzo Ƙur'ani, su ya kamata su fara rungume Ƙur'ani, su fara rungume manzo, amma sai suka yi tsalla waje ɗaya, suke cewa wai su mamaki ma suke, yaya za a yi wahayi zuwa ga wani mutum, cewa shi za a yi ma wahayi ya riƙa gargaɗi a daina kaza, sannan kuma yana bushara wanda suke kaza suna kaza. Su a fahimtar su, wanda zai zama manzo wani ne daban, ba mai irin, wato ba irin jinsinsu ba, ba mutum ba, kila wani nau'i ne can daban na halitta, ko mala'ika suke nufi, ko wa suke nufi. Su dai suna faɗi don su nuna cewa su mamaki ma suke. To kaga tunda suna mamaki, ba za su amsa ba kenan. Malamai suka ce wannan yana nuna mu'jiza ta Alƙur'ani, tunda suka kira shi sihirun, kamar yadda ya zo a wata ƙira'ar inna hadha la sihirun mubin. Shi Ƙur'ani sihiri ne bayyananne, in ji su, iyazu billah. Wannan yana nuna su sun kasa yin kamar shi kenan. Yana nuna mana mu'jiza ta Alƙur'ani da girmansa. Waɗannan ayoyi, in muka duba ayar ƙarshe, anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim. Su wanda Allah ya ce a yi wanda suka yi imani bushara suna da matsayi. To kalmar matsayin ne qadama sidiqin, malaman tafsiri suka fassara daban-daban. Ibn Kasir ya ce ma'anar shi ajaran hasanan bima qaddamu. Su wanda suka yi imani a yi masu bishara suna da lada kyakkyawa saboda abin da suka gabata a nan duniya. Shi ko Dhahak abin da ya fassara ya ce ai abin da ake nufi da wannan shine kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗi a cikin Suratul Kahfi, wato inda Allah ke cewa liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasanan makithina fihi abada. Allah Maɗaukaki ya ce ai an sauka ma manzo da Alƙur'ani ne domin me yayi gargaɗi da azaba mai tsanani wacce za ta zo daga gare shi ga wanda duk suka saba masa. Annabi Allah ya aiko shi ya yi gargaɗi duk wanda suka kangare ma Allah, suka ƙi bin umarninsa, ko dai tun duniya a damƙe su, ko kuma a yi masu sakin talala mai kamar sake su ta ɓarnarsu su mutu a kai, gobe kiyama a danƙe su. Shine Allah ya ce shi Ƙur'ani Allah ya sauka ma manzo don ya gargaɗi da azaba mai raɗaɗi mai tsanani, kuma ya yi bushara ma muminai waɗanda suka yi aiki na ƙwarai cewa suna da lada mai girma. Wannan fassara sai suka ɗauka ajaran hasanan ko lada kyakkyawa daidai ne da nan cewa inda Allah ya ce anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim, ai suna da lada mai girma shi ake nufi. Wasu malaman kamar Mujahid shi cewa ai al'amalu saliha, suna da ayyuka na ƙwarai, salatuhum wa saumuhum, sannan wa sadaqatuhum wa tasbihuhum. Gobe kiyama a yi ma waɗannan da suka yi imani bushara ladansu na ayyukansu na ƙwarai, sallarsu da azuminsu da sadakokinsu da kuma tasbihinsu, ladansu na nan, za su tarar da kayansu babu gara babu zago. Kaga kenan manzo aikin sabi ne ya yi gargaɗi wanda suka yi tawaye suka ƙi bin Allah da manzo, suka fanɗare ma Ƙur'ani, ta masu gargaɗi da azaba da za su ta same su gobe kiyama. Allah ya tsare mu.
Sannan ya yi bushara ma muminai wanda suka yi aiki na ƙwarai, su kuma suna da lada wanda yake za su same shi babu tauyewa. Allah ka sa mu dace, Allah ka sa muna cikin muminai. Wannan ayoyi, malamai masu tafsiri suna fitar da wasu ababa da akan fahimta ko kuma aka fa'idanta daga cikin ayoyin. Ayoyin da muka karanta yanzu, akwai mu'jiza ta Alƙur'ani tabbatacciya cewa ila ƙiyami sa'a. A ciki da muka ji wannan aya da aka karanta cewa ayoyi ne wanda suke na Ƙur'ani kunshe da hikima. To Ƙur'ani duk sanda aka karanta maka shi, wallahi billahi sai ka ji shi kamar sabo. Yanzu za a karanta, gobe a ƙara, jibi a ƙara, ba za ka gaji ba. Amma da wani ne ya tsaro wani labarin shi ya zo ya karanta yau aka ji, gobe ka ji, jibi sai ka ce kai, ni ya ishe ni. Ana ma Ƙur'ani wannan? To Ƙur'ani Allah ya sa shi mu'jizar shi dawwamamma ce, saɓanin manzanni da aka ba su mu'jizoji. Shi yasa babban mu'jiza da aka ba manzo ita ce Alƙur'ani. Kuna ganewa? Manzanni an ba su mu'jizoji, amma tana ƙarewa da ƙarewarsu. Annabi Musa an ba shi sanda, an ba shi haske na hamatarsa. Annabi Isa raya matattu, amma duk sun tafi da mu'jizozinsu. Amma shi Ƙur'ani ila ƙiyami sa'a, har yau ba wanda ya sai zo da kamar shi. Za mu karanta nan gaba ayoyin, ba wanda ya sai zo da kwatankwacin Ƙur'ani, sura 10, sura 1, har tashin kiyama. Shi yasa kafirai yau da suka rasa yadda za su yi da Alƙur'ani, sai suka koma ƙulle-ƙulle a kan tarihi, amma Ƙur'ani ya fi ƙarfinsu. Allah ya tsare kayansa, ba wanda ya isa ya shiga ya ɓarna a cikin shi Alƙur'ani. Daga cikin abin da muka samu, su kafirai suna mamakin aiko da manzo a cikinsu, mamaki suke, haka suke, su suna ganin wani ne daban. To haka yau za ka ga mutane, sai ka ga Allah ya fitar da wani a cikinsu ya masa wata baiwa, sai su yi ta mamaki don me. An Afirka sai ga Allah ya ba shi wata mu'jiza, ya ba shi baiwa ta harkar technology nan, amma sai ka ga ɗan Afirka ba zai taɓa girmama shi ba. Sai ga ya tafi ya je can, turanan suna ta cin gajiyar shi, shi kuma a nan ba a ma yadda da wannan falalar da Allah ya ba shi ba. Wannan yanayi ne na ɗan adam, haka yake. To balle su a lokacin da suke inkari, inkari ne na kafirci, su ba su ma yadda ba. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam aikinsa da dukkan manzanni kamar da muka faɗi biyu ne: isar da saƙo na ayi da isar da saƙo na a bari. Shikenan, in ka riƙe waɗannan, ‘yan uwa, ka zama cikakken musulmi mumini. Ka yi, ka bari, inda aka ce ka yi, ka yi, inda aka ce ka bari, ka bari. Sannan kafirai ƙarara suka ce ma Ƙur'ani sihiri, wato suka danganta shi da kamar wani abu ne na tsafi. Shi ko Ƙur'ani ba tsafi ba ne, zancen Allah ne. Shi yasa su suka kasa yi, domin tsafi shine abin da wani za shi ya ƙuƙƙulla, wani ya kasa yin sa. Duk a cikin wannan ayoyi mun fahimci wannan. Allah ka sa mu dace. Me Allah ya ce?
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. يدبر الأمر. ما من شفيع إلا من بعد إذنه. ذلكم الله ربكم فاعبدوه. أفلا تذكرون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, "Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda." Lallai Ubangijinku shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa fi sittati ayyamin, a cikin kwana 6, thumma stawa alal arsh, sannan ya daidaita akan al'arshinsa irin daidaiton da ya dace da shi. Yudabbiru al'amra, yana gudanar da al'amuransa yadda ya so. Ma min shafi'in illa min ba'di izni, ba wanda ya isa ya ceto sai bayan izininsa, Allah subhanahu wa ta'ala. Zalikumullahu rabbukum fa'budu, wannan shine Ubangijinku, ku bauta masa shi kaɗai, kada ku tara shi da kowa wajen bauta. Afala tadhakkarun, Shin ba za ku yi tuntuntuni ba ku gane cewa ai wanda kuka yarda shine Rabbu, to kuma ku yarda shine Ilahu? Wannan sura mun ji an ce daga cikin abin da za ta yi magana, maganar tauhidi. Yau abin da ya karanci a cikin al'umma, za ka ga musulmi suna musulunci, amma babin tauhidi sai ga ana ta rikici da su. Ba ku ji yanzu abin da Allah ya gaya mana: inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Lalle Ubangijinku shine Allah. Kun ga Qur'ani yadda yake taukidi, inna rabbakum Allahu, lalle Ubangijinku. Ar-rabbu shine, in an ce rabbu shine al-makhluq ke, wato ainihin al-khaliq kenan. Rabbu wanda yake halitta, wanda yake mudabbiru, yake gudanar da halittar. Kun gane? Sannan kuma wanda ya mallaki ita halitta ɗin, ababa guda uku: shi ya halitta, ya mallaki halittar, kuma yake gudanar da halitta. To don aka ce rabbu ya haɗa waɗannan ababen guda uku. Lalle Ubangijinku shine Allah allazi khalaqa samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da ƙasa. A wani wurin ake cewa ma fihima ko ma fiha, da abin da ke cikinsu, cikin sammai ɗin na mala'iku da halittun da Allah ya sani. Sannan nan cikin ƙasa ko ƙasa da abin da ke kan ƙasar da abin da ke cikinta na ƙwari da tsuntsaye da afuwan da tsutsotsi da sauran halittu, abin da ke samanta cikin teku na ƙwari na ruwa da halittu na ruwa da tsuntsaye da suke yawo tsakanin sama da ƙasa da sauran halittu da wanda ma sai yanzu aka san su halittun. To duwaye ne ubangijinsu? Shine Allah. Wannan shi ake kira tauhidin rububiyya. Tauhidi na ka san Allah shine mahaliccinka, shine mamallakinka, kuma shine mai gudanar da al'amarinka. Bayan ka san wannan ɓangare ɗaya ne na tauhidi, shi kaɗai in shi ka riƙe babu ɗayan na ƙarshen, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Sai aka ce Allah ya halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. Me yasa aka iyakance su da kwana 6? Allah yana da ikon ya halitta a cikin kyaftawar ido ta duk abin da ya so ya halitta. Amma me yasa Allah ya halitta sammai da ƙasa cikin kwana 6? Malamai suka ce, masu tafsiri, Allah shine masanin hikima da yin halitta cikin kwana 6 na sammai da ƙasa. Shine masanin wannan hikimar. Amma duk da haka sun kalato, sun ƙwaƙulo, suka ce ai hikimar hakan shine domin Allah subhanahu wa ta'ala wato ya nuna ma bayansa bin abubuwa a hankali. Yau in za ka yi abu, karkace yau za ka yi ka gama shi yau. Za ka gina gida, yau za a fara ginin, yau za a ɗora ɗakin, yau za a ɗora bene, yau za a yi furnitures, duk yau za a yi komai. A'a, ka bi a hankali. Haka duk al'amarin da za ka yi, sai aka ce hikima shi yasa Allah ya halitta cikin kwana 6. Kun gane? To kwanakin wajen fassara su sai aka ce kwana irin namun nan na duniya ko kuma kwanaki irin na lahira. To malaman tafsiri suka ce irin na nan duniya kwana 6. Wasu malaman suka ce a'a, ai ba irin shi ake nufi ba, kwanaki irin na gobe kiyama shi ake nufi, wanda kwana ɗaya daidai yake da kwana 1000. To irin waɗannan kwana 1000 su ne duk dai malamai sun kawo da tafsiri. To ya uwa, abin da muke so mu faɗi a nan, tauhidin nan da muke samun ƙarancinsa. Sannan da aka ce Allah ya halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6, sannan ya daidaita a bisa al'arshi irin daidaiton da ya dace da shi. Wannan al'arshi ta Ubangiji ita ce halitta da tafi kowace halitta girma cikin halittunsa. Kuma Allah yana ba wai da aka ce ya daidaita bisa al'arshi, sha'a yana shi ba'idun anha ne, e ba'inun anha, domin ita al'arshi halitta ce ta Ubangiji. Shi ko Allah ba'inun an khalqihi, uluwun bi zatihi. Kuna ganewa da kyau? Ya ɗaukaka, ɗaukaka ta zatinsa, ɗaukaka ta sha'aninsa, ɗaukaka ta wato girmansa, ɗaukaka ta yana sama da dukkan halittunsa. Kuna ganewa da kyau? To saboda haka sai Allah ya ce yudabbirul amra.
Shi wanda ya halitta sammai da ƙasa da duk abin da ke cikinsu, shi ke gudanar da al'amura. Yudabbiru al'amra. Yanzu karatun nan da muka zo, shi ya dabbara shi, shi ya tsara yau zai yiwu. Ba don haka ba sai ka ga wani dalili. Na malaminmu, Malamin Usman, jiya muka yi da shi, ya ce zai zo a buɗe karatun nan da shi, sannan kuma za shi ya fara nashi a Sahaba, amma yanzu zai hau jirgi ya tafi Legas da nufin zai dawo yau da safe, sai kuma ya missing ɗin jirgi. Kaga Allah ya dabbara ba za a yi karatun Sahaba ba, kuma malam ba zai zo yau ba nan kenan. Shi ne yake dabbara al'amura. Mu ma ba dan ya dabbaran ba sai ka ji wani dalilin, ko ba lafiya, ko wani kaza, ko wani abu ya gitta. Wannan ya kamata ka zama kana da shi a ranka, ɗan uwa. Sanin Allah shi ke gudanar da komai. Ma min shafi'in illa min ba'di izni, babu wani wanda ke ba da ceto, ya yi ceto sai da izinin Allah. Ya ce zai ceci wani daga kaza cikin kaza, babu, sai Allah ya yi izinin shi mai ceton ya yi ceto. Ya sa malamai suka ce to kullum ka tafi ka maƙalƙale ma dokokin mai ba da ceton. Karka ce wani zai ceton, ai baka sani ba an ba shi ceton ko ba a ba shi ba. A manzo aka ba ceto, to sai ka riƙe manzo tabbas. Amma duk wani cewa bayan Allah za su ceto, waliyai za su ceto, shehinai za su ceto, na'am, amma kai an gaya maka wane yana ciki? Sai dai sa rai. Fa gara ka riƙe na gasken, shine manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ka bi Allah kai tsaye. Shi kuma wanda kake koyi da shi ya bi Allah ya bi manzo, an sami tangarɗa ɗin, an ba shi ceton ka, shi kenan, falillahi alhamd. Allah ka samu dace. Allah madaukake ce zalikumullahu rabbukum. Kun ga maimaita? Bayan ce inna rabbukumullahu, sai aka ce zalikumullahu, shi ma aka sake sa zalik, aka sa ismul ishara wanda ke nuna nesa, da a nuna maka girman Allah. Zalikumullahu, ko? Eh, zalikumullahu rabbukum. Wannan shine ubangijin ku wanda ake magana akan shi, wanda ya halicce ku, ya muke mallakar ku, kuma yake gudanar da al'amarin ku. Fa'budu, ku bauta mai. Ƙarshen tika tiki na abin da ake so a isar da saƙon. Tauhidin uluhiyya kenan. Fa'buduhu, dan kaya da Allah ya yi ka, ya sama, ya ƙasa, ya kaza, ya kaza, amma ba ka bauta mai shi kadai, wannan duk imani naka ba zai kai ka aljanna ba. Sai ka yadda da shi kadai za ka bauta mu yasa sai aka ce fa'budu, ku bauta masa. Wa fa'budu, tauhidin uluhiyya kenan, shine al-ilahu, mu kuma mu ne wato ainihin abidun. Shine ilahu al-ma'aluhu al-ma'bud, shine ilahu abin bauta, shi ake bauta ma, mu ne masu bautar, to mu kaɗaita shi da bauta. Sai aka ce afala tazakkarun, shin ba za ku tuntuntuni ba, ku tuna girman Allah da girmansa da zatinsa? Shine mahalicci, shine mamallaki, shi ke gudanar da ku. Ku zama ku bauta ma shi kaɗai, a ta rikici da ku wajen uluhiyya. Sai ka tafi wurin ɗan bori ka ce shi zai ma abin da Allah zai ma, ka je wurin wancan ka bauta ma wancan, kai kaza. Ku dawo mana, afala tazakkarun, ba za ku tuna ba? Kamar na ga an nuna min lokaci ya cika, kuma ga ayoyi da suke da alaka da wannan aya, wato musamman inda Allah ke cewa wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Da zaka tambaye su, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, a cikin suratul Zukhruf. Da zaka tambaye su wai waye halicce su ne, kafirai na zamanin manzo za su ce Allah ne. To saboda me ba za ku bauta masa ba shi kadai? Da kansa za su ce shi ne Allah ne ya halicce su, to shi yasa sai a bauta mai. Eh, wata ayar wato qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, sai yaquluna lillah, qul afala tattaqun. Eh, shi ma da zaka ce waye ubangijin sammai bakwai, sannan kuma waye ubangijin al'arshi mai girma, sai su ce ai Allah ne. To afala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku bauta mai shi kadai, sai ku tafi kuna bauta ma wasu ababen bauta? To tunda an nuna man lokaci, tare da cewa ayar da sauran ababen da za mu ƙara kalatuwa kila gobe mu fara da su, tunda muƙaddima da mabuɗi na tafsirin ya cinye mana lokaci, sai a yi haƙuri. Abin da ya sauƙaƙa Muka karanta, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da ne kuskure, Allah ya gafarta mu. Allah ya ba mu ladan abin da muka karanta. Allah ya sa Qur'ani ya zama mai ceton mu. Allah ya sa ya zama haske a gare mu. Allah ya sa ya zama sababin yaye mana ya halin nan da muke ci mana daɗi. Allah ka kawo mana ƙarshensa. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka janye mana dukkan fitintunu. Allah, wannan azumi ka sa ya zama sababin yaye mana abin da muke ciki na rashin jin daɗi. Allah karɓa mana ibadarmu, karɓa mana tsayuwanmu, karɓa mana sadakokinmu. Wanda suke taimaka ma addini, Allah ka taimaka masu. Masu ƙoƙarin cutar da addini, in masu shirya ne, Allah ka shirya da su. In ba masu shirya ba ne, Allah Ubangiji kai mana maganin su. Allah ka shiga tsakaninmu da su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.